مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أدحر الله به نور الهدى وأذال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 27 ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara 2026, a wannan katafaren masallaci na tunawa da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, daga wannan unguwa ta Sunusi cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke kawo karatu daga cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, wato hanyoyi na mujrimai da suke fito na fito da da'awar annabawa da manzanni da yadda ƙarshe take kayawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. A wannan shine majalisi na 115 waɗanda suke da littafi a hannunsu. Idan aka duba za a ga shafi na 355, al-uslubul hadi ashara, hanya ta 11 da suke bi shine al-mulahaqatu wal mutaradatu. Al-mulahaqatu shine a cin maka bayan ka gudu, kana gari a takura ka, a matsayi ka, a hana ka bin Allah. Sannan garin ka ga bari ka bar shi dan ka samu hutu, sai ka tafi wani garin, sai a bi ka garin kuma ana so a sake dawo da kai inda ka gudu dan a ci gaba da maka azaba. Wannan shine al-mulahaqatu wal mutaradatu. Shi yasa yana cikin abin da Allah subhanahu wataala ya wajen gamawa da kowa da ya bar mutuwa da rayuwa a hannun shi. Shi yasa ya zamanto daga cikin azabar da zai wa mutane a lahira. Shi yasa ya ce fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu mai ba wanda zai iya ɗauri irin yadda Allah zai ɗaure ka ko yi maka azaba, dan shi kaɗai ne zai ma azaba ya hana ka mutuwa. Amma in ɗan adam ne zai maka azaba, to azabar tana da gejin da in aka kai sai mutuwa. Daga an mutu kuma duk yadda mutum yake bai isa ya dawo da ranka bai ce bari ya ci gaba da maka azaba. Shi yasa Mutanabbi da zai bada misali da wannan cewa ya manyahun yasunul hawanu alaihi, duk mutumin da ya mai da kansa wulakantacce, ya ce sai ɗaukar wulakancin ya masa sauƙi. Sai ya ce a kana mamaki ne? Sai ya ce ai malu jirhin limayitin ilamu, ai baka taɓa gani ba mutumin da yake matacce an sare shi kuma yana jin raɗaɗi, baka taɓa gani ba. To dan haka sai ya zamanto abinda ya ainihin wato faɗa kenan. Sai ya ce wa qad fa'ala dhalika fir'aun, fir'auna yayi haka wa junuduhu da rundunarsa, hina ma lahaqu Musa, lokacin da suka ainihin wato riske Annabi Musa, inji ainihin wato malam. Fir'auna yayi haka lokacin da suka riski Annabi Musa da ainihin wato mutanensa. Sai yake cewa wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, bagayan wa adwa, saboda zalunci da wuce gona da iri. Allah madaukakin sarki ya babba da labarin Annabi Musa a cikin surori mabambanta da uslubi mabambanta. Wannan duka Allah madaukakin sarki yayi ne ba don komai ba, shine dan ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa in yana ganin yana fuskantar wasu manya a Makka masu mulki, to ba kan shi farau ba. Shi yasa Allah ke bashi labarin Annabi Musa. Da haka wani gurin in yace tasimim, sai ce tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Sai a koro ba da labari cewa inna fir'auna ala fil ardi, har zuwa ƙarshen abin da za a ci gaba da ba da labari akan Annabi Musa da yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi da ainihin wato fir'auna. To ka ganin fa'auha Allahu ilaihi, Allah sai ma Annabi Musa wahayi ce an wato fa'auha Allahu ilaihi an fa'asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, cewa ka fita da bayina da daddare za a biyo. Allah ya faɗa haka a cikin suratu Taha, sannan ya zo nan ya faɗa a cikin suratu Dukhan, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Shu'ara'i ta wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ka ɗibi bayina da daddare za a bi ku. Ke yasa kaga ko Annabi Ludu da mutane lokaci yayi za a hallaka su, Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi ya fita da su da daddare. Tunda da al'amari ya kai al'amari da suka zo a surar mutane amma mala'iku ne. Sanda Annabi Lutu yana kallo ƙiri-ƙiri, ga baƙi sun zo amma mutanen gari yunƙuri suke a ba su su kawo kansu, kowa ya zaɓi wanda ya mai je ya kwanta da shi. Ce musu qala ya qaumi haula ibanati hunna atharu lakum, ya ce ga 'ya'ya mata can su suke da tsarkin da Allah ya halatta ku je ku waccan alaƙar da su. Yace musu yanzu alaysa minkum rajulun rashid, dan Allah duk cikin ku ba wani mutum shirye da ya san ya kamata? Sai suka ce masa ai malana fi banatika min haqqin, ka san ba mu buƙatar 'ya'ya mata mu, wa innaka la ta'lamu ma nuri, ka san abin da muke buƙata. To lokacin ne Annabi Lutu da hankalinsa ya tashi ya ce qala law anna li bikum quwwatan, da a ce ina da ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a da zan tattaro ƙarfi na in yaƙe ku da su da na yi. To lokacin ne da mala'iku suka ga hankalin Annabi Lutu ya gama tashi kuma ba abin da zai. To lokacin ne sai ya ce musu, sai suka ce qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Mu da ka gan mu a sura ta mutane ba mutane ba ne, mala'iku ne Allah ya koma da wannan sura, kakkada mu daga nan inda suke sai dai yunkurin kai, amma ba wanda zai iya ƙara suwa nan. Da haka yanzu fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, saka ka ɗibi jama'arka da wani yanki na dare, amma banda matarka, innahu musibuha ma asabahum, saboda duk bala'in da za a yi mata sai an musu. Inna mau'idahum as-subh, kuma lokacin da aka yi alƙawarin za a hallaka su daga nan zuwa asuba ne. To shi kuma saboda hankalinsa ya tashi, yana ganin kai bai ma kamata a bari a kai asuba ba, yanzu yanzu ya kamata a yi wa mutanen nan bala'i. Suka ce masa kakka damu, ya haƙuri, alaysa subhu bi qarib, ai asuban daga nan zuwa yanzu ai ba ta da nisa, kai dai kawai ɗibi mutanen ka fita da su kawai. To shine dalilin da yake sawa idan Allah ya tura annabi ya ce je ka karantar da mutane, lokacin duk da Allah ya ce wa annabin yanzu daina karantarwa, fita yale su, to su kuma su jira za su ga bala'in da Allah zai musu. An gane? Sai sa ga mutanen Salihu da suka kashe naqa, fa aqarun naqata, da suka soke naqa, Allah sai ya ce fa qala tamatta'u fi darikum, an ba ku daɗa na kwana 3, ku ji daɗi salasata ayyam, kwana 3 kawai. Sannan zalika wa'adun ghairu makdhub, azaba ce da in Allah ya turo ta yanzu kuma wanda ya ce ƙarya ne. Ka san shi ƙarya ta abu kamar yadda muke faɗa ba sai ka je kowace makaranta ba. Duk girman mutum in ya faɗi magana ka koma ka jingina bango kai ka ce ƙarya ne, shikenan. Amma in azaba ta zo kowa jikinsa ya ji yana jin ta a jiki, ai kaga lokacin babu wanda ya sai ce kuma ƙarya ne ko. To haka aka yi musu. To shi yasa da aka tura Yunus bin Matta ya je ya karantar, babu daɗi kana mai karantarwa ka zo wa al'umma da alkhairi. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati, ya za ina kiran ku zuwa ga tsira, wa tad'unani ila nari, ku kuma kira kuna kira na ku zo a tafi wuta. To ba daɗi yaga ya zo wa mutane da alheri, maimakon su karɓa an ki karɓa, shi kuma ya ji haushi ya fita ya bar garin. Allah bai ce mai ya bari ba. Da ya fita ya bar gari, ai kaga matsalar da ya biyo ba. Shi yasa Allah sai ya jefa shi bala'in da bai taba jefa kowane ɗan adam ba. So shi yasa idan mai da'awa ya fahimci wannan, kakka bari ruɗin ƴan duniya ya ruɗe ka, Allah ya saka aiki wai kana fuskantar matsala wai ka ce ka watsar ka bari. Yasa Annabi Nuhu shi da yayi da aka kai wani mataki, Allah da kansa ya ce wa uhi ila Nuhi annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Wahayi Allah ya mai ce mutanenka da ka gani ɗin nan ba wanda zai ƙara imani.
Wala taftais bima kanu yaf'alu. In kaga sun yawo ma kakka dawo. Kai ma da aka turo kai wa'azin, yanzu bar wa'azin. Wasna ilfulka bi a'yunina wa hayna, je ka sassaka jirgi akan idanunmu, in ji Allah, sannan za mu yi maka wahayin ga yadda za a yi jirgi. Sannan shi ma Allah sai da ya dawo ya magargaɗi, ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, wa'annan mutanen azzalimai kakka kuskura kamin magana akan su, akan matakin da zan ɗauka. Allah ya ce innahum mughraquna, wallahi sai na nutsar da su. To shi yasa anan sai Allah ya ce fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un a suratul Dukhan. To haka ya faɗa a suratul Shu'ara'i. Thumma qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce fattaba'uhum mushriqin, sai suka biyo su ai waqta shuruqi shams, lokacin da rana ta fito. A suratul Shu'ara'i da Allah madaukakin sarki ya ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un fa arsala fir'aunu fil madain hashiri. Sai Fir'auna ya aika aka taro mai gayyan mutane, sai ya ce inna haula ila shirzimatun qalilun, ya ce wannan mutane wa innahum lana da su suna maganganun da fusata mu suke. Ka duba tsawon tazarar da Allah ya ara Fir'auna na mulki, amma ƙarshe lokacin da mulkin zai ƙare har yanzu ganin yake yi bai samu yadda yake so ba. Ga wani mutum ya zo ya hana shi sakat, kullum yana maganganun da fusata shi suke. Wa inna la jami'un hadir. Allah madaukakin sarki ya ce fa akhrajnahum, muka fitar da su min jannatin wa uyu, na gonakin da suke da shi wanda ga idanun ruwa, da haka wa kunuzin, da taskokin da suke da shi na arziki, wa maqamin karim, da kuma matsayi na girma. Allah ya ce kadhalika awrasnaha bani Isra'ila, haka muka gadawa da ƙasar su bani Isra'ila bayan mun fitar da su daga ciki. Sai da aka ba su sun gina garin, ga gonakin, ga taskoki na arziki, sai Allah madaukakin sarki ya fitar da su, sai ya gadarwa da wasu wannan dukiyar da suka tara da duk abin da suke da shi. Fattaba'uhum mushriqin, shine sai suka biyo su lokacin da rana ta fito. Shine malam yake cewa fakanatin natijatu, to sakamako shine an anjallahu Musa alaihi salam wa man ma'ahu, sai Allah ya tsirar da Annabi Musa da wanda suke tare da shi. Domin a cikin suratul Shu'ara'i Allah madaukakin sarki lokacin da ya sa Annabi Musa ya fita da shi da jama'arsa, Fir'auna bayan ya aika garuruwa an yi gayya na jami'an tsaro, sun ji cewa Annabi Musa ya fita, aka bi shi. Kaga an ma kasa haƙura, tunda ya gudu to a ƙyale shi. A can ɗin ma inda ya gudu da shi da mabiyan shi, to bari mu cin musu sai mun ƙarar da su. Yana tsaye lokacin da rana ta fito, tunda sun fita da daddare ne da Allah ya ce wato an asri bi ibadi, to sanda za su cin musu gari ya riga ya waye. Allah sai ya ce falamma tara aljama'ani, lokacin da jama'a guda biyu suka ga juna, mutanen Annabi Musa suna tsaye suka hango tawagar Fir'auna da jami'an tsaro ana zuwa. Qala ashabu Musa, sai ɗaliban Annabi Musa suka ce inna la mudrakuna, yau kan za a riske mu, za a gama da mu. Shikenan magana ta riga ta ƙare. Qala Annabi Musa ya ce masa kalla, a'a wallahi, inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai Allah, ya mun alƙawarin cewa sai ya tsallakar da ni. Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muka Annabi Musa wahayi an adrib bi asakal bahr, ca sandar da ke hannunka bigi teku da ita. Fanfalaka, yana dukan teku sai ruwa ya dare. Fakana kullu firqin katsudil azim, sai zaman to ruwan da nan ya dare, nan ya dare, sai hanya ta buɗe, sai kaga tsakanin ruwa da nan kaman wani irin fangalalen dutse ne babba. Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharina wa anjayna Musa, muka tseratar da Annabi Musa wa man ma'ahu ajma'ina thumma aghraqna al-akharina. Su kuma da suka shigo suka yi tsammanin hanya ce. Allah malam, in ba Allah ba hanya ɗaya ce ba. Aka buɗe ma wasu ruwa ne, aka daskarar da shi, aka hana shi dawowa. Suka zo suka shiga lami lafiya lau suka wuce. Wasu kuma suka shigo aka haɗe ruwan ya koma. Shi yasa abu iri ɗaya, nafsu shay, yana iya zama ni'ima ga wani, yana iya zama bala'i ga wani.
Shi yasa ko arziki da kake gani na dukiya, ba duk wanda ke hannunsa ba ne arzikin yake zaman masa ni'ima. Wani Allah na iya bashi arziki, ga arzikin a hannu, amma azaba zai mai da shi. Wani Allah na iya bashi arziki a hannu, ni'ima ce. Wani Allah na iya bashi mulki, mulkin ya zama ni'ima. Wani ya bashi mulki kuma da mulkin zai mai ya bashi ɗa, ɗan ya zama masa rahama. Dukkan ku nan kun shaida akwai waɗanda ‘'ya'yansu su ne matsalarsu a rayuwarsu. To nafsu shi. Saboda haka wannan iska da ɗan adam yake shaƙa, kana iya kana shaƙatta lafiya lau, yanzu baina tsakanin ka ƙifta ido ka buɗe, Allah na iya juya ta ka shaƙi wani abu ya zama ma matsala wadda ba za ka iya rayuwa ba sai da ita. Mutanen Annabi Hudu ba hadari suka gani ba suka ce hada za a yi mana? Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi. A'a, abin da kuka ce na azaba ne, idan an isa a kawo, a kawo. Shine za mu alim, akwai azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce iskan da ta zo tudammiru kulla shay'in bi amr rabbiha, kowane abu lalata shi take da izinin ubangijinta. Fa asbahu la yura, sai aka waye gari ba a ganin komai illa masakinuhum. Allah ya ce kadhalika najzil qawmal mujrimin. To haka nan abin da ya faru, shi yasa Allah da ya gama sai ce inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan aikin da Allah yake yi. Amma wa ma kana aksaruhum mu'min, mafi yawancin mutane ba za su imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizul wato rahim. To yayin da ya faɗi wannan, ya zaɓi sunan Annabi Musa ya fi kowane suna a Ƙur'ani yawa sama da sunan kowa. Kaga da ya gama maganar manzon Allah tun daga saukar Qur'ani da wasu abubuwa, sai ya ce wa laqad fatanna qablahu, mun jarrabu wasu al'umma kafin wannan al'ummar taka. Suwaye? Qawm Fir'aun, mutanen Fir'auna. Shine waja'ahum rasulun karim, wani manzo mai karamci ya zo musu, cewa an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin wa alla ta'alu ala Allah. So na zo muku da hujja cewa bauta ma wani Allah ba daidai ba ne. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum, na nemi tsarin Allah da ubangiji na ubangijinku, an tarjumun. Sai yake cewa wa in lam tu'minu li fa'tazilun. Fa da'a rabbahu, sai ya kira ubangijinsa, anna ha'ula'i qaumun mujrimun, wayannan mutanen mujrimai muttaba'un. Wa turikil bahar rahawa. Allah madaukakin sarki ce innahum jundun mughraqun. Bayan da suka tsallake, aka ce ku tafi ku bar tekun yadda yake, saboda za su zo za su ɗauka hanya ce za su shiga. Allah ce sai mun nutsar da su a cikinta. To nan ne Allah sai ce kam taraku min jannatin wa nawa suka bari na gonaki waɗanda suke ɗauke da idanun ruwa, wa zuru'in, ga shuke-shuke da suka yi, wa maqamin karim, ga wajen zama na karamci, wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imar da suke alfahari da ita. Allah sai ya ce kadhalika awrasanaha huwa awrasanaha qauman akharin. Haka duk abin da suka bari muka gadarwa da wata al'umma ta daban. Da haka da Fir'auna da mutanen shi, da Allah ya ɗauki wannan matakin akan su, sai ya ce fama baqat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu mundarin. Sama da ƙasa ba su yi kuka a kansu ba lokacin da suka mutu. Yasa malamai suka ce idan mutumin kirki ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, lallai ƙasa inda yake bauta ma Allah tana yin kuka a kansa cewa mutumin kirki yanzu ya daina bautar Allah a gurin. An fahimta yi? To wannan shine. So babu lokaci cikin irin waɗannan ayoyin abin da malamai suke fitarwa na abin da ya shafi balaga. Domin yanzu kaga a cikin waɗannan ayoyin da Allah ya fara da walaqad, akwai at-tawkid bil lam wa qad. Allah sai ya fara da shi. Dan haka jama'a baina lamil qasmi, Allah ya hada tsakanin lamun tarantsuwa wa qad da kuma qad ad-dakhilati ala al-madi li tahqiq al-khabar wa tawkid wuqu'ihi, dan a faɗa maka cewa wannan abun fa tabbas ya faru. A ciki akwai faɗakarwa ga mushrikan Makka cewa lallai abin da ya faru ga mutanen Fir'auna kafin su abin lura ne. Shi yasa yana daga cikin ma'anar Qur'ani tun daga maddasa ta qara'a ya qara'u qira'atan, da qara'a ya qara'u qur'anan, da qara'a ya qara'u qiran, Da qara'a ya qara'u qara'in. To daga cikin kiran shine aljam'u, hada ababe guda biyu. Shi yasa mai aikin hajji akwai nau'i na kirani da ake. To Qur'ani sai baka labarin mutumin kirki, ya baka labarin mutumin banza, saboda ba ana baka labari ba ne kawai ka ji daɗi, a'a, an faɗa maka ne dan ka sani duk abin da wani mutumin banza yayi, dalilin baka labarin shi, in kai irin abin da kai, wala bala'in da ya cin mai sai ya cin maka. So kazalika kuma duk abin da mutumin kirki ya aka baka labarin shi, to duk abin da kuma ya cin mai na kirki, kai ma zai iya cin maka tun daga duniya da lahira. Sannan abu na biyu a cikin ayin da Allah ya ce wala qadi, sai ya ce fatanna. Wannan fatanna din ablagu min mujarrad ikhtabarna. Allah bai ce mun amfani da fi'ilin ikhtabarna ba, li'anna asal al-fatni ikhtibaru adh-dhahab bin nari, domin asalin aka ce fatana shine a ɗauko zinari a sa shi a wuta, li yatabayyana khalisuhu min za'ifihi, dan a bambance jabu zinari da mai kyau. Ba sai an sa shi a wuta ake bambancewa ba. A cikin wannan lafazin akwai iha'un bi shiddatil ibtila'i wa zuhur haqiqatil mubtalina. Zai bayyana maka haƙiƙanin, wato ishara da yadda tsananin jarrabawa yake, da kuma ta hanyar jarrabawa ne haƙiƙanin kowa ke fitowa. Shi yasa ko abokai kake da su, da mata da ƴan uwa, wani lokaci jarrabawa ce za ta sa haƙiƙanin kowa ya fito. Wanda ke son ka dan Allah da wanda ke zaune da kai ba dan Allah ba, in ka shiga jarraba duk zaka gane, ko kuwa? Sana abu na uku akwai at-tankiru lit-ta'zib. Allah madaukakin sarki da ya ce waja'ahum rasulun karim, Allah sai ya nakkara manzon littafkhimi wat ta'zim. Kuma abin da ake nufi a nan rasulun karim shine Annabi Musa. Sannan akwai al-ijaz bi hasfil qawli, cewa maganar da ya ce an addu ilayya ibadallah, suka ce a ciki akwai hasfun yufhamu min siyaqi, ai ja'ahum rasulun karimun qa'ilan lahu, wani manzo mai karamci ya zo yana ce musu addu ilayya ibadallah. Wa hudifa ma yufafi abin da kana fahimtar in ana magana, yana daga cikin balagar Qur'ani wajen al-isti'ara shine addu ilayya ibadallah. A cikin addu ilayya taswirul li bayani bani Isra'ila, akwai suranta bayani ga bani Isra'ila, ka annahum amanatan mahbusatan inda Fir'auna wa qaumihi, wa qad tuliba minhum an yu'addu al-amanata ila man yastahiquha. An nemi cewa su ba da amana zuwa ga wanda ya dace. Abu na shida akwai at-tashrifu bil idafa, cewa ibadallahi. To wanda yake karanta Qur'ani, akwai aliful izza, akwai ya uzul. A Qur'ani akwai bambanci, kaga ibad da alifun da kuma irin su zalika bi anna Allaha, wato wa anna Allaha laysa bi dhallamin lil abid. Kaga al abid da ya'un akwai bambanci. Wannan yana daga ciki. Sannan akwai at-tawkid fi inni lakum rasulun amin, shine akkada al-jumla bi inna li'anna al-mukhatabina munkirun lirrisala. Ɗalibin balaga ya san akwai matakan zance guda uku ne: akwai ɗalabi, akwai inkari, akwai kaza, akwai kaza. To kowanne da uslubin da ake masa magana. Sannan a cikin rasulun amin jam'un baina sihhatir risala wa amanatil muballigi, ya haɗa tsakanin ingancin risala da kuma yana nuna cewa Allah bai taɓa aiko wani annabi Allah ya bari a tuhumci annabin da ha'inci kowane iri ba ne, bai taɓa yiwa. Da haka yasa kaga Allah ya tsare manzon Allah tun kafin ya taso garin Makka, Allah ya naɗa masa manzon aminu. Sannan at-taqdimu fi lakum rasulun, wato yubrizu anna risalatuhu muwajjahatun ilayhi, yana bayyanar da cewa saƙon ya fuskanci su, wa anna fi ittiba'iha maslahatuhu. A cikin bin shari'ar da Allah ke aiko annabawa da ita akwai maslaha waɗanda su aka ce su bi, saboda malaman duniya sun haɗu sun yi ijma'i cewa Allah bai taɓa cewa ɗan adam yi wani abu ba sai ka samu akwai maslaha 100% da take komawa kan shi, ko 95 cikin 100. Yanzu wannan sallar da muke, Bincike ya nuna cewa hatta lafiyar ɗan adam tana da alaƙa da shi ta hanyar ruku'un da zai da sujjadan da shi. Yasa in ma ka ƙi tsayawa kai sallah, sai ka tafi gym. Gym, gym ake cewa ko gym zai gym. In ka ci kaya ka ƙi tsayawa nan kai sallah minti 10, 15, an ja doguwar sura, an yi dogon ruku'u, ka ce an matsa maka, billahi lazi ka tafi can wajen ɗaga ƙarfe da gudu, kai awa 1 a can. Ana yin haka ko ba a yi? Eh, akwai likitan da ya ce min, "Malam, duk sanda ka ci abinci zai yi ka tashi ka yi sallah ko raka'a biyu." Sai na ce masa, "Me hikiman haka?" Sai ya ce min, sai ya ɗauko ruwa. Akwai ruwa a nan gurin? Babu ko? Kuna a'a, wannan yanzu inda robar ruwa ne wannan, idan yana tsaye haka ai baya motsi ko? Amma idan kai haka ka girgiza shi, zai je sama da ƙasa ya dawo ko ba zai ba? Sai na ce mai hikiman cewa duk sanda ne inda hali in? Sai ya ce, to idan ka ci abinci ka zauna ba kai komai ba na ibada, to yadda ka san ka zuba ruwan nan ne ka ajiye shi a haka, baya motsin komai. Ya ce amma in ka tashi ka yi wani abu wanda yake da alaƙa da bauta ma Allah ne, yadda ka san wannan ruwan ne ka girgiza shi ya je ya dawo. Sai ya ce min ka karanta faɗin Allah cikin Suratul Hajj da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Kaga Allah madaukakin sarki sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ku yi me? Sannan wasjudu, sai ya ce wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ce to in ka ci abinci ka tashi kai wani abu na ibada, daidai yake da wanda ibada da kai za ta sa abincin ya je ya dawo ta hanyar ibada. Wannan sujjada da ake, ai bincike ya nuna ka sa goshinka a ƙasa kai ma Allah sujjada a sallah yana da alaƙa da lafiyar shi ɗan adam ɗin. Shi yasa aka ce sannan abu na tara, al-isti'aratu fi alla ta'alu ala Allah, shine al-ulu fil asl hissiyun, a asali ne, sun mastu'mila huna fil istikbar wa tughyan, sannan sai amfani da shi a nan wajen girman kai da dagawa, wa mujawazatul hadd. Wa suwwira al mustakbiru ka annahu yartafi'u, sai aka suranta mai girman kai kaman yana dagowa, wa ya ta'ala ala ma amara Allah bihi. Alce Allah ya ce ai abu, mutum yana ganin kai ai ba a isa ba. Wannan shine girman kai. Shi yasa ya ce musu Allah ta'alu ala Allah, kakku ma Allah girman kai. Sannan quwwatu ta'biri bi sultanin mubin, inni atikum bi sultanin mubin, shine na zo muku da hujja wacce take a bayyane, a fili take. Sannan jam'ur rububiyyatil khassa wal amma a ina shine wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum, na nemi tsarin Allah Ubangiji na Ubangijinku. Sannan akwai alkinaya fi an tarjumun. Sannan akwai gayatul insafi fi fa'tazilu, shine in ba ku yi imani da abin da na zo da shi ba, to ku ƙyale. Shine wa in lam tu'minu li fa'tazilu, shine in lam taqbalu da'awati fala tata'arradu li bil aza. In mutum ya zo yana da'awa, ba ku karɓa abin da ya zo da shi ba, ba ku gamsu ba, to ku ƙyale shi mana. To na me kuma sai kun cutar da shi? Kwanan nan yanzu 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 da nake ganin wannan bidiyon na wannan fassan El Buba, bayan Malam Sani Haya yayi magana, na manta ban zo da rediyo ba. El Buba ɗin nan ka gan shi nan.
Himself and a religious leader.
Wannan
These are the kind of people that I suppose that
wannan El Buba fasto ne.
I can see the governor of Kano State.
Da gan shi yana magana, in ka ji maganganun da ya faɗa akan Sheikh Sani Yahaya sai ka yi mamaki. Can you imagine, wai sai na ga BBC ɗazu ta buga tana cewa wai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya wai ya kamata wai a kama Malam Sani Yahaya. A kamo shi ba. A kamo shi ba. Saboda kawai fa ya faɗi ra'ayin shi. Ai tunda wannan kalmar tana cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta, mu ma muna goyon bayan shi. Shikenan kawai. Wala tunda dai kalmar na cizon wasu, ya ci gaba da faɗar ta. Eh? Ya ce in kana da ra'ayin kiristan kiristan ka je kai, bai hana ka ba. Wai duk abin da ake a ƙasar nan, wai yanzu Malam Sani Hawa shine da tada hankali.
Sannan ku kalli abin da ake a ƙasar nan, har Annabi fa ana fitowa a zaga. Amma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam bata ce a kamo masu zagin Annabi ba, don ita ce fitina mafi girma. An san Annabi yana da mabiyan da taɓa shi ba zai kawo zaman lafiya ba. Bata fito ta ce a je a kamo ba. Wannan abin da suke yi, zaɓe yana zuwa, za su tunzura Musulmi ne. Eh, na faɗa jiya a wajen karatu, na ce Musulmin da ke rayuwa a Jos suna rayuwa ne irin rayuwa ta marayu, wanda ya san abin da ke faruwa a Jos. To ta yaya za a yi? Na ce ba su da mataimakin gwamna, tare da population ɗin al'ummar Musulmi a Jos ya kai kaso 40 ko kaso 45. Kansila ma fa sai daga bayan nan ne fa ake yadda a eriyan ma da Musulmi suka fi yawa, su ne ke wurin 90%, 80% a area da population ɗinsu ya kai haka ba, sai daga bayan nan ne ake yadda ma Musulmi ya zama kansila ba. Ba taɓa ba su mataimakin gwamna ba, ba a yadda a ba su chief staff ba, ba a yadda a ba su sakataren gwamnati ba, ba a yadda ba a ba su kwamishina ko sanatoci guda uku da suke da shi da biyu waɗanda ba Musulmi, ɗaya Musulmi, yanzu ba a yadda a ba su ɗayan ba ba. Duka sanatocin uku ne waɗanda ba rep ne kawai suke da shi, wasu ɗan yankuna wanda an tabbatar da inda Musulmi suka fi yawa ba a yadda ko ciyaman Musulmi ya zama Musulmi ba. Eh, masu wannan maganar, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga lokacin da Malam Sani ya fita da mutanen shi filin Idi ba, aka musu ƙawanya, aka kashe, aka ƙona, aka gasa naman ɗan adam, duk duniya kowa na kallo. Bayan an kashe mutum a ɗauko taba sigari a sa a bakin shi, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta gani ba? Eh, yanzu jiya muka bayani gurin karatu, muka ce Professor Abdullahi Ahmad aka ɗauka aka naɗa shugaban wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya a Jos, ba fa ta gwamnatin jiha ba ba. Haka kawai 'yan ƙabilar Berom suka tashi suka ce, bayan sun yi zanga-zanga, suka ce ba a isa ba. Jiya suka zo ƙofar ma'aikatar suka tare, suka ce ba wanda ya isa ya shiga ma'aikatar. Idan ana neman zaman lafiya, ba wai fa bai cancanta ba ta fuskar ilimi, kuma shi ma ɗan jihar nan ne, ba daga wata jiha aka kawo shi, wanda ko daga wata jiha aka kawo shi a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da iko. Yanzu ta yaya za a yanzu a ce a Kaduna gwamnatin tarayya ta naɗa wani a mukami, mu 'yan Kaduna mu miƙe mu ce ba isa ba? To haka kawai mutanen nan suka miƙe suka ce ba a isa ba, sai an cire wannan Musulmin da aka kawo, ko da ya cancanta ta fuskar ilimi, ga wanda suke so a naɗa ɗan addinin su, ɗan ƙabilarsu, ko da bai cancanta ba a ilmanci. A kuma irin wannan yanayin, indigene wannan a harfe ka a garin Jos, ka taso a Jos, baka da ikon a yi maka indigene wannan. Wanda ma yake da shi, in ya je neman wani abu sai a karɓi indigene ɗin, ko a yaga ko a ɓatar da shi, kuma ba inda za ka sake zuwa a yi maka wani. Haka fa Musulmi ke rayuwa a Jos fa. Eh, unguwannin da suke rayuwa galibi duk wani abu da aka san cewa za a yi wanda za su amfana a gwamnatance ba a yi. Eh, galibi sun haƙura da abin da ya shafi in dai kai ɗan garin ne, kai aiki, kai karatu, ka ce wai kana neman aiki a jihar, sai dai ka tafi wata jihar ko kuma kai kasuwanci, amma ba aiki ba. Ka je ka duba kasuwar Terminal, so nawa aka ƙona ta a farko, saboda an fahimci a farkon lamari Musulmi ke da ƙarfin tattalin arziki a gurin. Eh, har yanzu a ƙone take tunda Terminal ta ƙone. Amma kuma mutanenmu saboda iskanci da rashin mutunci, tunda Malam Sani ya gane wannan kalma in ya faɗe ta tana cizon wasu, to shi kuma ba zai daina faɗa ba. Mun kuma ya ta faɗarta, muna goyon bayan shi. Duk wanda zai zagi ya haɗa da mu ya zaga. Ita kuma ƙungiyar, wai ka kalli wai duk mutanen da ake kashewa a Najeriya da kisa na ba gaira ba dalili, wai ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta ga abin da za ta yi kira gare shi ba a ɗauki mataki. Yanzu ga shi wannan faston El Buba, Ya attacking ɗin Malam Sani, ga wancan pastor ɗin Iziki ne ko wane ne. Wa'annan duk maganganun su ba matsala bane ga ƙasar. Shi da ya faɗi ra'ayinsa a siyasance, wayanzu shine matsalar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam take cewa wai a kama Malam Sani Yahaya a kanta. To shikenan, ku je ku kama shi. Yawwa, ita gwamnati ai ta san waye Malam Sani Yahaya. Ku je ku kama shi. Eh, haka kawai an hana su rayuwa ta abin nan, an hana su sakat. Sannan wannan kalmar ma ya faɗa ya huce, ba shi da ikon kuma ya faɗe ta ba tare da kuma cewa wannan kalmar ya ce yana Muslim Muslim ba, ra'ayinsa ne, ta saba dokar ƙasar. Eh, abin da ke ban mamaki a Najeriya, sai ga ɗan iskan gari yana da iko ya kafa kyamara ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi ɗan jam'iyyar da yake, ya faɗi ɗan takarar da yake, amma malamin addini bai isa ba. Eh, in kai magana sai ce ba wanda ya siya mai waya da data, ko kai da kake magana shi ya siya ma waya da data, wallahu a'lam. Shi yana da iko, yana ɗan iskan gari, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, ya faɗi ra'ayin shi, amma kai baka isa ba. Haka ake. To shikenan, ku tunzura ku je ku ce in gwamnati bata kama shi ba, ita ƙungiyar haƙƙin ɗan adam ɗin tunda ta matsa kama shi, ta je ta kamo shi mana. Ba shikenan ba? Eh, kuma in kun sa an kamo shi ko kun kamo shi, ku kai shi inda Allah bai sani ba. Ba makwarar ɗauri kenan ba? Sai ku kai shi gurin. In kuna da inda Allah bai sani ba, sai ku kai shi gurin. Eh, to kaga wannan yana ciki. To shine malam yake cewa wa qad fa'ala Quraish misla zalika. Quraishawa ma sun kaga, sai ce wa man ma'ahu wa ahlaka fir'auna. Allah ya halakar da fir'auna wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi. Wa kanat al-aqiba, to ƙarshe sai ta kasance lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Shi yasa duk karan battan da za a yi, a je a dawo. Wannan annabi nu shekara 950 aka ɗauka. Daga ƙarshe da Allah zai lallashi annabi ya bashi haƙuri, da ya koro mai labarin shi, sai ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Wannan labari muka ɗauko daga taska gaibu muke baka. Sai ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kai da mutanenka ba ku san wannan labarin ba, amma fasbir innal aqibata lil muttaqin. Ka yi haƙuri, ƙarshe zai tabbata ga masu tsoron Allah, su za su yi kyawun ƙarshe. Wa qad fa'alat Quraish, Qurayshawa sun aikata. Kaga wannan maganar da ya kawo can, a maganar da ya kawo yace unzur as-Sijistani Nuzhatul Qulub, shafi na 189, wa Ibn al-Jawzi Tadhkiratul Arif, shafi na juz'i na biyu, shafi na 40. Sai yace wa qad fa'ala Quraish misla dhalika bir rasul wal mu'minin. Qurayshawa sun aikata haka ga masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa amma ar-rasul, amma shi manzon Allah, faqad taraduhu, sun kore shi. Wa rasadu, sannan suka yi jiran jawa'iza, kyaututtuka, qimatan, ya zamanto qima, liman ya'ti bihi hayyan aw mayyitan, cewa an sa kuɗi kaza, dukiya kaza. Bayan annabi ya fita, da aka zo neman shi ba a same shi ba, aka ce kuma an sa kuɗi, duk wanda ya kama annabi ya kawo shi a mace ko a raye, ga abin da za a bashi. Wasta'anu bil faqati lizzafari bihi wa man'ihi min al khuruj. Sannan suka nemi taimako ga waɗanda suke ganin suna da ƙwarewa wajen samun babban rabo a cinwa annabi da hana shi a fita. Ku duba fa yadda aka takura wa annabi, a fagarin aka haife shi, amma saboda yanayin fa situation ba, sai da aka yi shekara 3 ana da'awa a ɓoye. Bai fa da ikon ya fito ya yi wa'azi a bayyana kowa na kallo fa. Haka aka yi haƙuri hatta innahum wasalu ila al-gari, har sai da annabi da sayyidina Abubakar suka kai wajen kogo ko su kafirai, alladhi kana mukhtabi'an fihi sallallahu alaihi wa sallama huwa sahibu, wanda annabi ya koyi shi da abokinsa. Lakin Allah, sai dai Allah, a'ama absarahum, ya makantar da ganinsu, wa hafiza nabiyahu, ya tsare annabinsa, min kaidihim, daga kaidinsu, wa raddihim ko wa raddahum, ya mayar da su kha'ibina, suna tababbu. Wa amma almu'minuna, amma su mu'mini, faqad lahaquhum, sun riske su, yawma an hajaru ila al-Habasha, ranar da suka fara zuwa Habasha. Ka san akwai wata magana da ake faɗa musamman a ƙasashen Larabawa. Mutanenmu da ke Afirka ya kamata su sani, Addinin Musulunci fa sai da ya fara zuwa ƙasashen baƙaƙen fata kafin ya je ko'ina a duniya. Kuma su kansu yankin Larabawan, an yi lokacin da ƙasashen Afirka daga nan suke da ƙarfin mulki, ba su ba. Wannan dalilin yasa sarkin Habasha na wancan lokacin, wanda ya ɗauki giwaye zai je rusa ɗakin Ka'aba, ai saboda ba su da ƙarfin da za su iya tarewa ne Allah ya turo, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabul fil ɗin nan, wanda ya mallake su ai ba Balarabe ba ne, sarki ne daga Habasha a wancan lokacin. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim mai tayran ababil. A lokacin Larabawan ba za su iya makansu komai ba. Amma yanzu wani in ya rena ka saboda yana Balarabe, duk yadda kai karatu ka fahimci addini, in kun haɗe yana ya tambaya ka yaushe ka musulunta. To Musulunci sai da ya fara zuwa Afirka kafin a hijira a tafi Madina. To lokacin da suka yi hijira ilal Habasha liyarudduhum ila Makkata, dan a dawo da waɗanda suka yi hijira daga Makka. Ku duba fa, ana azabtar da musulmi a garin Makka. Makka ba za ta zauna ba. Annabi ya ce su tafi Habashi dai su zauna, akwai wani sarki ko mai mulki, Kirista ne amma bai zaluntar kowa. Bayan fa sahabbai sun bar garin sun tafi Makka, kuma aka tashi wasu kan ana so a dawo da su Makka dan a ci gaba da musu azaba. Faqad arsalu ithnaini, sun ainihin wato aika mutane guda biyu, min dahatihim, daga cikin waɗanda suke masu kaifin hankalinsu, bil hadaya, da kyauta, ilan Najashi, zuwa ga Dashi, wa bi tariqatihi, da makusanta badashi Najashi din, litaharidihi ala tardil mu'min, dan su kwadaitar da shi, su zabarar da shi cewa duk mai imanin da ya gudo daga Makka ya shigo garin shi ya kore shi min mamlakatihi, daga inda yake da iko. Sannan waraddihim, da mayar da su, ila Makkata, zuwa Makka. Lakin sai dai muhawalatuhum aidan, wannan ƙoƙarin nasu, ba'at bil fashli, ta dawo da rauni. Wa ruddat ilaihim hadayahum, ya kuma yar musu da kyautar su, yaƙi karɓa. Li ya'udu, dan su dawo, kha'ibina khasirina, tababbu. Sai ya ce wa yawma an arada almu'minuna alhijrata ila almadina, ranar da masu imani suka yi nufin su hijira su je Madina, ta'arradu, haka nan aka bujuro musu ko suka bujuro musu, lil mulahaqati wal mutarada. Bayan an takura maka, an hana ka addini, an kore ka, sannan a je can inda ka laɓe a ce kuma ana so sai an sake dawo da kai dan a maka azaba. Wa min zalika, daga cikin wannan, ma hadasa li Suhaib radiyallahu anhu, abin da ya faru ga Suhaibur Rumi wa ghairihi, da wannan min almu'minina. Mun ce Suhaibur Rumi ana ce masa Rumi ne saboda mutumin yankin ƙasar Rum ne. Ku duba, saboda neman gaskiya kawai ya karanta wancan littattafan, ya duba daga cikin abin da ya karanta inda Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani yankin Jaziratul Arab, inda dabine suke da yawa. Saboda neman gaskiya fa sai da ya biya kuɗi waɗanda za su taho daga can masu fatauci su zo yankin Larabawa don a kawo shi kawai don ya nemi annabin da Allah zai aiko na ƙarshe. Waɗanda suka yi haka da shi, bayan ya biya su kuɗi, da suka taho Makka sai suka sayar da shi a matsayin bawa, bai sani ba. To shi yasa da Musulunci ya zo ya zama yana daga cikin waɗanda suka sha muguwar baƙar wahala. Wa hatta ba'da al-hijra, kai hatta bayan hijira, wa qiyam dawlatil islam, da tsayuwar daular Musulunci, fil Madinati, a Madina, lam tatawaqqaf amaliyat al mulahaqati wal mutaradati lil mu'minina. Aikin takurawa masu imani su gudu su tafi wani guri, bayan sun gudu a bisu sai an dawo da shi, ba tsayawa yi ma. Wa min zalika ma hadatha li Abi Basir, abin da ya faru ga Abi Basir wal Mushri radiyallahu anhu. Wa qad kana min khabarihi, daga cikin labarin shi, annahu lamma talfa sulhu Hudaybiyya, yayin da sulhun Hudaybiyya ya cika, bainar rasul wal mushrikin, tsakanin mushrikai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta yi, yayin da sulhun ya cika, shi yasa cikin abin da muka karanta a baya, lokacin da wasu suka zo suka yi ta mana inkari, duk da yanzu mun ban magana, dama mun ce kowane abu yana da lokaci. Daga sanda muka zo muka tashi muka shiga harkar nan, muka iya abin da za mu iya. Duk wanda suka yi ta mana hujumi, muka ci ai dama komai na da lokaci. Yanzu magana tsaro sai na ga dama zan yi ta.
In ba haka ba, duk wanda za ta ci ta ci, ba shi kenan ba. Ko kanmu ta faɗo, ƙaddara ce, sai mu ɗauke ta mu haƙuri da ita. Mutanen yankin nan ɗabi'arsu, duk sanda wani abu ya taso kana neman ka cece su, sai ka dawo kuma ka zama kai ne maƙiyinsu. Daga sanda muka bari, babu wanda ya yi daidai da abin da muka yi, ballantana sama da abin da muka yi. Akwai? Sai kawai malami ya hau mambari sai ce ba a sulhu da 'yan ta'adda. Haka kuka zo aka yi ta ruɗa mutane. A lokacin ai na ƙalubalanci masu maganin a Ƙibla FM. Na ce duk malamin da ke ƙasan nan da ya ce ba a yi, ina ƙalubalanta shi ya zo mu tattauna da shi. In dai tattaunawa ce ta karatu. Yanzu mutanen da suka yi wa Annabi abin da suka mai a Makka, suka kore shi daga garin Makka, dala 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba? A in ma baka yadda ba, ka je aya na nan cikin Suratul Tauba. Allah ya nassanta su, ya ce ula'ika humul mu'taduna, wayannan su ne 'yan ta'adda. To sharaɗin da aka sa da aka zo wajen sulhu, sharuɗa a zo wajen sulhun nan a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suhailu ya ce shi bai yadda ba a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai dai a rubuta bismikallahumma. A sa hada ma salaha bihi Muhammadu Rasulullahi, wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya sulhu da shi. Su ce ba su yadda ba, a goge, sai dai a sa Muhammadu dan Abdullahi. Inda mun yadda kai manzon Allah ne, da ba mu yi rigima da kai ba. Annabi ya ce a goge. Kai ka san kuma abin da Annabi ya zo da zai shiga Hudaybiya, ya tsaya a Hudaybiya, ya ce waɗannan mutanen yau, ya ce wallahi ba za su zo neman wani abu ba in dai yana da alaƙa da tsare alfarmar ɗakin Allah ne, kuma sai na yi. To ita kuma Kaban nan da Annabi ya tsaya ya duba alfarmar ta, kar ya shiga abin da ba daidai fa, mumini ɗaya a gurin Allah ya fi ta ba. Sharuɗan da aka sa a gurin sulhun nan, sharuɗa na zalunci. A zo a rubuta Bismillahir rahmanir, su ce ba su yadda ba. A rubuta Muhammadu Rasulullahi, su ce sai an yi mai, sai an goge. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a goge wa'annan abubuwan da aka yi a wajen sulhun nan da aka yi. A ciki duka fa abubuwan da aka yi na zalunci, abu ɗaya Annabi ya kalla ya ce ya haƙura, shine kawai an yadda za a zauna lafiya. A ciki daga cikin mafi muhimmanci shine wad'ul harbi, za a ajiye yaƙi 10 sinin, shekara 10. Shine an ya tawaqqafa al-harbu bainal muslimina wa Quraish muddatan, da mushrikai da musulmai yaƙi ne tsaya tsawon shekara 10. Ya zo a wasu ruwayoyi tahdiduha bi 10 sin ya amanu fiha an-nas wa yakuffu ba'duhum an ba'd. Mutane nan ɓangaren su daina yaƙar nan ɓangaren su daina. Ka je ka duba duk littattafan tafsiri, za ka ga sun faɗi cewa Allah da ya ce wa Annabi inna fatahna laka fatahan, to wannan sulhun da aka yi shine muqaddima na samun fatahu Makka da Annabi. Sannan abu na biyu, ruju'ul muslimina amahum zalika. Gafi musulmi sun zo hadda Annabi, amma a cikin sharaɗin sulhun aka ce manzon Allah ba zai shiga Makka ba, kuma Annabi ya yarda. Garin da aka haifi Annabi, ba baƙo ba, a kore shi a garin, ya dawo zai shiga garin, a ce to daga cikin sharaɗin sulhu shine an yarji Annabi wa ashabuhu ila almadinati min ghairi an yadkhulu Makkata li ada'il umrati fi dhalika al'am. Ya zo zai umara, amma aka ce ba zai shiga garin Makka ba da shi da sahabbai, kuma Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda zai koma. Sannan abu na uku, dukhulul muslimina Makkata fi amil muqbil. Aka ce an yadda musulmi za su shiga Makka, amma fa sai shekara mai zuwa, ba wannan shekarar ba fa. Shine an yi atiyal muslim fil am tali fa yadkhulu Makkata. To sai shekara mai zuwa sannan su dawo su shiga Makka, wa yuqimu fiha salasata ayyamin li ada'il umara. Kuma idan sun dawo Makkan shekara mai zuwa, kwana 3 kawai za su yi a cikin ta don su yi umara su fita. A wajen sulhun nan fa. Sannan abu na huɗu aka ce Allah ya da kulu Makkata bi silahil harbi. Idan za su shigo Makka su kwana 3 kawai su fita, ba za su shigo da makami na yaƙi ba. Wannan fa manzon Allah yake samu wannan sharaɗin fa.
Shine wa an yadkhulu wa ma'ahum min as-silahi silahul musafiri, sai dai irin makaman da maki ke matafi ke riƙe, amma makamin yaƙi ba a yadda su shiga ba. Sannan abu na biyar, raddu man ja'a min Quraish ila al-muslimina. Shine ishtarata Suhail bin Amr, shi Suhail da ya zo ya wakilci Qurayshawa ya sanya shi anna man ja'a ila nabi min Quraish bi ghairi idhn walihi, duk wanda ya baro Makka daga cikin Qurayshawa ba tare da izinin waliyin shi ba, raddahu al-muslimuna ilayhi, musulmai za su mayar da shi. Ma'ana in musulmi ya taho daga Makka ya taho Madina gurin Annabi, daga cikin condition ɗin sulhu manzo Allah zai bayar da shi an koma da shi. Sannan idan kuma musulmi ya baro Madina ya shigo Makka, za su riƙe shi, ba zai koma ba, kuma Annabi ya sa hannu ya ci ya yarda. Shi yasa akwai bambanci tsakanin karatu da ilimi da zafin kai. So ko da muka tattauna matsalan a lokacin, mun san abin da muke a addinance, banda ban san wani sharaɗi da ya kai wannan sharaɗin zalunci ba. A ce musulmi ya tafi Madina wajen Annabi, za a dawo da shi Makka, kuma in ya dawo azaba za a mai, Annabi ya sa hannu ya ce na yadda. Sannan idan wato musulmi ya shigo Makka, za su riƙe shi, ba zai koma ba, Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. Man zahaba min almuslimina ila Quraish la yuraddu, shine sharadi na shida da suka sa. Sannan na bakwai, hurriyatul qaba'il fi dukhul fil harb. Ragowar ƙabilu aka ba su dama kowace ƙabila ta ga wani ɓangare za ta shiga na yarjejeniyar da aka yi. To a gurin sulhun nan ne fa daga ciki a zo ma yarjejeniyar sulhun za a rubuta a sa Bismillahir rahmanir rahim, su ce ba su yadda ba, sai dai a goge a sa bismika allahumma, a ce hada ma salaha bihi Muhammadur rasulullahi, su ce ba su yadda ba. Yanzu duk wanda suka yi ta mana wannan inkarin, yanzu duk an gama rigima. Yanzu da Allah, tsakanin Iran da Isra'ila ana yin sulhu ko ba a yi? Wa'inda fa suke cewa ba a yi a nan, ga babbar 'yar ta'adda Isra'ila sun yadda a zauna a yi wa, amma kuma wani sai ce maka ba sulhu da 'yan ta'adda. In Isra'ila ba ta zama 'yar ta'adda ba, to duk duniya ƙarya ne, ba ɗan ta'adda a doron ƙasa. In ko ya halatta yin sulhu da su tare da ta'addancin su, to ɗan ta'addan da bai kai su ba shine min babu aula a zauna a yi sulhu da shi, ko ba shi ma ne? To wannan shine ababen da suka faru a wajen waɗannan sulhu. To shine lokacin da aka zo bayan an gama sulhun nan, shine malam yake wa kana min khabarihi annahu lamma tamma sulhu, yayin da sulhu ya cika na al-Hudaybiya da waɗannan sharuɗan bainar rasul wal mushrikin, tsakanin manzon Allah da mushrikai, wa kana min shurutihi, daga cikin sharuɗan sulhun shine Allah ya ati rajulun minal mu'minina min Makkata ila al-Madina, kada mumini ya zo daga Makka zuwa Madina illa radda ko illa rudda ila Makka, sai an dawo da shi Makka. Tamakkana Abu Basir min al-firar min al-mushrikin, Abu Basir sai ya samu guduwa daga wajen mushrikai, wal lihaqi bir rasul sallallahu alaihi wasallama fil Madina, ya samu manzon Allah a Madina. Bayan an gama sulhun nan, yana daure a Makka ana mai azaba, ya samu ya kubuce daga hannun mushrikai, ya gudu ya tafi Madina. Fa arsalu fi talabihi rajulaini, sai suka aika mutum biyu. Fa qalu lin nabi, sai suka ce wa Annabi: al ahad allazi ja'alta lana, to alƙawarin da muka yi da kai ka sa hannu, to yanzu zai fara aiki. Fadfa'ahu ila ar-rajulaini, fadafa'ahu, sai Annabi ya ɗauki Abba Basir ya miƙa, inda manzon Allah ya sa hannu ya ce ya yadda duk wanda ya gudo daga Makka ya zo Madina zai bayar da shi. Yanzu ga Ababasir ya gudo daga Madina, kuma a Makka Madina azaba ake mai, ya taho Makka wajen Annabi. Yanzu sun aiko mutane guda biyu, sun ce wanda ya gudo daga Makka ya taho Madina, bisa ga sharaɗin da aka yi na sulhu, a ba su shi. Ko manzon Allah yanzu ya ɗauke shi ya bayar da shi. Na rantsi maka da Allah, mutanenmu da ba su da tarbiyya yanzu, idan ba don tsoron kada mutum ya ja ba, in Annabi yana da rai Allah ya rusa imanin mutum ya sa shi wuta, wallahi akwai waɗanda in yanzu ne Annabi wannan hukuncin sai sun ce bai da imani, sai sun ce babu adalci, sai sun ce ba annabin Allah ba ne. A ranar da wannan matsalar ta faru, kan sahabbai yayi zafi.
Suna kallon cewa wannan ɗan uwansu musulmi ne, ta yaya za a iya gudo yana cikin azaba? Ko manzon Allah ya ɗauke shi ya bayar da shi, ya ce a koma da shi. Manzon Allah ya ce, ni annabin Allah ne, na yi alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Haka manzon Allah ya faɗa. To don haka sai da ya fakara da bihi, sai suka ɗauke shi suka tafi da shi, hatta balaga bihi Zulhulaifa, sai da suka kai Zulhulaifa. Fa nazalu, sai suka sauka, ya akuluna min tamrin lahum, dan su ci dabino. Fa qala Abu Basir, sai Abu Basir ya ce li ahadar rajulaini, ga ɗaya daga cikin mutane guda biyu da suka zo da shi, wallahi inni la ara sayfaka hada ya fulan jayyidan. Yace wani, wallahi takobin nan naka na ga yana da kyau. Fastallahu al-akharu, cikin mutanen guda biyu sai ya zare takobin. Fa qala, sai ya ce, ajal, eh haka ne, takobin nan nawa na da kyau. Wallahi innahu la jayyidun, kikkiawa ne, laqad jarrabtu bihi summa jarrabtu, wannan takobin na gwada shi, na sake gwada shi. Fa qala Abu Basir, sai Abu Basir ya ce, arini anzur ilaihi, to da Allah ko za ka bani takobin in gani? Fa amkanahu minhu, sai ya ɗauki takobin sai ya bashi. Fa darabahu hatta barada, da ya samu mutum ɗaya daga ciki yadda kai da takobin, to nan take ɗaya sai ya mutu. Wa farra al-akharu, ɗayan da ya rage sai ya gudu, hatta atal Madina, ya dawo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa dakhala al-masjid ya adu, ya shigo masallaci yana sauri. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce hina ra'ahu, lokacin da ya gan shi sai tsoro. Falamma intaha ila annabi, lokacin da ya je wajen manzon Allah, qala, sai ce, qutila wallahi ilaihim summa anjani Allah minhu, ka ɗauke su ka bayar da ni, ni kuma Allah ne ya tsaratar da ni. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce, wail, wato wailu ummihi, wannan kalma ce ta at-ta'ajjub ahadun. Yace wannan inda wani na tare da ka, ai daga nan sai ka kunna wutar fitina ta yaki. Falamma sami'a zalika, lokacin da ya ji wannan, annahu Arafa, sai ya san cewa annahu sai rudduhu ilaihi, har yanzu in dai yana Madina, in zai dawo annabi sai ya sake bayar da shi an koma da shi. Fa kharaja, sai shi Abu Basir sai ya fita, hatta ata sifal bahar, sai da ya je wajen wani bakin teku ya tsaya. Wanfalata Abu Jandal bin Suhail min al-mushrikin, sai shi ma Abu Jandal da aka bayar da shi dan a koma da shi Makka, shi ma ya kubuce da hannun shi. Dan Suhail ne wanda ya zo ya sa hannu daga ɓangaren Quraysha. Falahiqa bi Abi Basir. To inda Abi Basir ya gudu can bakin teku ya je ya zauna, sai shi ma ya je ya samu Abu Basir a can gurin. Kaga sai suka zama su biyu. Faja'ala la takhruju min Quraish rajulun. To daga nan ne sai zaman to duk wanda ke Makka wanda aka takurawa, saboda annaba alƙawarin da kuna bi'irin, sai zamanto ba za su ji wani ayari na Qurayshawa ba, kharajat li Quraishin ila Shami illa ataradu laha. Da sun ji labarin ga wani ayari na kasuwancin Qurayshawa ya zo, su wayannan mutanen da suka je suka taru a wannan bakin teku sai su tare. To kaga yanzu tunda ba sa Madina, suna wani guri ne, duk kuma wanda yanzu zai hijira bai zuwa Makka, can yake tafiya, dan ya san in ya zo Makka annabi zai ba da shi. Manzon Allah ya fita ko bai fita ba? To wa'annan jama'ar da suka je suka taru a gurin, to sai suka zama barazana ga kasuwancin Qurayshawa. Kaga ko daga lokacin da aka tare hanyar da za ku shiga ko ku fita da harkar ku ta kuɗi, ai kaga an samu matsala. Fala sai ya zamanto faqataluhu wa akadhu amwalahum, sai su karɓi dukiyar da suka taho da ita. To Qurayshawa da tafiya ta yi tafiya, kuma duk wanda ya bar Makka sai ya can, ba zai Madina ba. Fa arsalat Quraysh ila an-nabi tunashiduhu billahi war rahim, haɗa shi da Allah da zumuncin da ke tsakaninsu. Lima arsala ila Abi Basir wa ashabahu, cewa ya aikawa Abu Basir da mutanen shi da suka taru a can wajen. Faman atahum minhu fa huwa aminun, cewa daga yanzu duk wanda ya zo gurin su yanzu yana cikin aminci, dan Allah a daina tare musu ayari na dukiya. Fa arsala annabi sallallahu alaihi wasallama ilayhim, sai annabi ya aika musu ya ce to yanzu shikenan kuna cikin aminci.
Ga yadda ta kaya, amma ku kuma ku daina taɓa ayarinsu na dukiya idan ya zo gurin. To shine malam ya ce wa shahidu min hadhihi al-qissa ma ta'arrada lahu Abu Basir, abinda Abu Basir, ku duba fa, ya samu ya gudu daga Madina, daga Makka ya tafi Madina, amma saboda iskancin kafiri, walakin Allah, sai dai Allah ja'ala lahu farajan wa makharajan, Allah ya sanya masa mafita. Wa idza kana lirrasul wal mu'minina quwwatan, idan masu imani da annabi suna da ƙarfi, wa tasaddaw lil mujrimina, ya zamanto suna iya fito na fito da mujriman nan, to laja'u, sai su sake canza wata hanya. Wannan dalili ne yasa kawai na karatu an zo nan mai bayani. Amma yanzu ko ai sulhu ko kada, Allah ya sa duk wasu ɗaya a wajen mu ko kuwa yawa. Dama mun faɗa mun ce komai yana da lokaci. Mu yanzu wata sabgar za mu shiga. Eh, wannan yanzu mun yi fakin ɗin ta yanzu. Eh, ba ta ita muke ba. Eh.
Wani yana nuna mana ke cewa ma'ana ko da ɗan ta'adda zai halitta a ismi, ko da zai kawo wasu dokokin da jama'a za su samu maslaha.
A'a, ai abin da ake kallo kuma, me dalilin shigan mu cikin matsalolin? Babu wanda zai ɗauki matarsa da ‘yarsa da uwarshi ya kai shi asibiti ai shekara ɗaya, kullum yana ganin ciwo ƙaruwa yake, ba zai tunanin ya canza wani method ba. To matsalar nan yau shekara 10 sha wani abu. Wani shi a cikin fitinar nan. Kuma kowa ya san ba sauƙi take yi ba a lokacin, ƙaruwa take. Ke sa muka ga to bari wannan hanyar mu gwada ta. Eh? Mu ga me za ta yi. Ko muka gwada, har yanzu jihar Kaduna gurare da dama da take zaune lafiya. Amfanin wancan abin ne aka ci gajiyar shi. Eh? Mutane kawai mutum ana shigantaka a ƙasar nan, malam. Wai malam, kai da kake zuwa ka ga fitina da idanka. San komai ba. Akan matsalar tsaron nan ya dogara ne kawai fa da abin da gidajen jaridu suka buga. Sai ka ga wai an gayyato shi. Wai kai za ka zauna akan kujera kana kallon shi, wai shi zai maka bayani akan harkar tsaro. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce mu mun gama da ayi sulhu yanzu da kada ayi duk wasu ɗaya. Eh? Mai rabon ganin baɗi zai gani. Eh, wahala ba ta kashe ɗan magi, sai dai ta takure mai fata kai wallahi. Ko kuwa a ina abu yanzu Allah wata sabgar za mu shiga, wannan mun ajiye ta. Yawa. In mun dai muna da alfarma, in wani abu ya taso ma buga mu nemi alfarma mu ci ai. Kuma akwai guraren da muna da alfarma. Yawa, in haka kake so ka ji ba shikenan ba, yanzu mun riga mun gama, mun yi gaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma dai wannan keken bera da malamai suka ɗora mutane a kai, suka yi idlaqin cewa kawai ba a sulhu da ɗan ta'adda ba tare da tahadidi ba, sannan kuma duk suna zaune a gari, ba kuma wanda ya tashi ya je ya kawo ma al'umma wata mafitar. Yanzu ku kalli abin da ke faruwa a Sabon Birni. Eh, damuna ta zo, duk wanda ke ganin bidiyon abin da ke faruwa zai ɗaga maka hankali. Ba mu da wani option ne lokacin da muke ganin za mu iya rage ma al'umman nan damuwa sai ta wannan hanya. Inda a ce hanyar da mutane suke magana tana magance matsalar 100%, me yasa kafin mu ɗauki matakin ba a magance ta ba? Kuma yanzu da muka daina shi kenan sai aka magance ta ta wannan hanya. Kuma duk wanda zai yi adalci ya san cewa ɗabi'ar yaƙi a duniya, in an fara ta, daga ƙarshe ba ta ƙarewa a yaƙin, sai an zauna sannan take ƙarewa. Mutum yana Najeriya yanzu yana kallo an yi sulhu, an zauna an rattaba yarjejeniya da Iran da Amerika da Isra'ila. Wanda yake goyon bayan wancan ya yadda abin da suka yi daidai ne, shi kuma zai dawo Najeriya ya ce maka ba a sulhu da ɗan ta'adda. Eh, in dai ba Yahude, wa'annan Isra'ilan da suke zuwa su jefa mutane ban babu ka'ida ba su zama 'yan ta'adda ba, to ni ban san wani ɗan ta'adda a doron ƙasa ba. In dai ba kashe mutane bane shine ta'addancin? To duk kisan da ake yi ya kai kisan da wa'annan mutanen ke yi? Eh, amma ana zuwa je a zauna a sulhu da su ko ba yi? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun riga mun wuce wannan yanzu. Yawa, saboda haka kaga mai zagi sai ya zagi. Wannan karatun yanzu an tsallake shi, komai yana da lokaci. Yawa.
Yanzu karatun siyasa za mu shige yanzu. Eh, karatun siyasa za mu shiga tunda ita take zuwa. Saboda haka, wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.